Ƙarin bayani akan sabon saƙon da ake turowa na shirin FGN Alert. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Shirin FGN Alert shiri ne dai da gwamnatin tarayya ta shirya shi domin tallafa matasa ta hanyar ba su horo akan sana'o'i da kuma abubuwan da suka danganci ɓangaren kimiyya da fasaha, tare kuma da ba su tallafi bayan an kammala wannan horon. Wanda idan ba ku manta ba, shirin tun a farkonsa mun kawo yadda za a yi rijista har ta kai ga yadda aka zaɓi wasu daga ciki domin su fara gabatar da shirin, wato su fara gabatar da training da ake yi a kowane lokaci. Tun ya zuwa lokacin da aka fara, ko in ce aka ware mutanen da suke yi ko kuma waɗanda suka yi nasara ake ba su horo, wasu daga ciki suna ta bibiyar abin kowane lokaci. Domin kuwa a kullum akwai class da ake yi wanda mutane da yawa suna nan suna ta bibiyar abin. Wasu kuma gaskiya ganin abin ya ɗau lokaci ko ba a samu wata matsaya ba suka dakata kuma suka daina bin wannan shirye-shiryen da ake yi, suka tsaya suka zuba musu ido. To a yanzu dai na zo muku da wata muhimmiyar sanarwa waɗanda shi wannan shiri suka turo mutane ta Gmail, wanda wannan saƙon yana da muhimmanci mu yi bayani a kansa domin mu fayyace muku yadda abin ya dosa, yadda kuma za ku fahimta domin a ci gaba da bibiyar abin har ya zuwa ƙarshe lokacin da za a bayar da wannan tallafi. Kafin na nuna muku, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka danna liking kuma ka yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. To yanzu dai kai tsaye a yau ɗin nan sun fara turo da wani saƙo ta email. Kusan dukkan wanda yake cikin shirin nan an turo masa saƙon. Idan ma ba a turo maka ba, to ba matsala, kar ka damu, za su iya turo maka a nan gaba. Wanda wannan saƙo shine za ku ga sun nuna ma "You are one step closer to the next stage." Wato saura kamar step ɗaya a tafi next step, a tafi wani ɓangaren a shi wannan shiri na FGN Alert. Wanda wannan saƙo yana nuna cewa akwai step na gaba bayan an kammala wannan shirin kenan. Wannan shirin shine na yin training da ake yi, wanda kullum akwai lecture da ake yi a bidiyo, sannan kuma ake yin assignment. Wanda mutane da yawa wasu ba sa bibiyar abin, amma wasu kuma suna bibiya. Saboda haka wanda baya bibiya, to a yanzu dai sun sanar cewa saura step ɗaya domin a je wani step ɗin. Domin daga wannan step ɗin kuma shine mataki na ƙarshe, wanda bayan an kammala wannan, shi wannan step ɗin shine zai baka damar da za ka samu abin da za a samu a step na ƙarshe kenan. Saboda haka ga waɗanda suke cikin shirin kuma ba sa bibiyar wannan darussan ko ba su yi assignment ɗinsu ba, to yana da kyau su je su yi assignment ɗin kamar yadda suka sanar a cikin saƙonan nasu. Idan kuka duba in sun turo muku saƙon, sun ce ga shi nan "Don't forget to login platform", wato kada ka manta ka yi login na wannan domin ka je ka yi complete na all your assignment, wato ka yi complete na duka assignment ɗin da aka yi. Akwai assignment na faɗa muku dama ana yin su, wasu suna bibiya suna yi, ko ni na yi wasu, wasu kuma gaskiya ban yi ba. So akwai assignment da yawa wanda a dukkan course ɗin, kusan kowane course akwai assignment a kansa. To idan baka yi ba, suna iya baka shawarar ka je ka shiga link ɗin nan, ka je ka yi login dashboard ɗinka, ka yi assignment ɗinka kafin 29 ga watan February. Gashi nan kamar yadda suka faɗa. Saboda haka wannan dama ce suka sake bayar da ita. Idan da baka yi assignment ɗin ba, to yanzu wannan damar sai ka je ka yi assignment ɗin. Ka je ka shiga dashboard ɗinka, ka je akwai kwasa-kwasai, ka bi kowanne tun daga farko har ya zuwa ƙarshe, duk ka tabbatar ka kammala assignment ɗin naka. Wanda suke da assignment ka yi, wanda ba su da assignment sai ka wuce, amma ka tabbatar ka kalli kwasa-kwasan kamar yadda suka faɗa kafin 29 ga watan wannan wata na February. Saboda haka kar a tsaya. Bayan an gama wannan step ɗin, daga nan kuma za a je wani step na kusan ƙarshe, wanda shi ne a nan za a haɗa ka da mentorship, sannan kuma za a ƙara ba da horo na musamman wanda ana tunanin physical ne. Wanda daga nan kuma idan ka tsallake waɗannan, to shine kake da damar da za ka samu grant, wato kamar tallafi ko kuma wasu kayayyaki na aiki kamar yadda suka faɗa cikin saƙon. Idan an karanta saƙon duka za a fahimta. Da haka kai tsaye za ka shiga nan login ne. Idan ka shiga, sai ka shiga dashboard ɗinka, ka je akwai assignment ɗinka da yawa wanda kusa-kusan da aka yi wanda kai baka yi ba, to sai ka samu ka yi su. Baya da nan kuma sai suka ce idan kana da wata matsala game da assignment naka baya buɗe ma, don gama wasu assignment da ake ta yi ne baya buɗe musu a wancan lokacin. Sai ga kayi kayi amma sai yana ƙin buɗe ko yana baka wata matsala, ko kuma sai ka shiga cikin course ɗinka ka dudduba ka dudduba amma ba ka ga wajen assignment ba. To suka ce idan da wannan matsalar, sai ka shiga wannan wajen da aka rubuta "click here", wato from here ɗin nan, sai ka danna. Idan ka danna, zai baka damar da za ka musu bayani a nan domin su taimaka maka domin kai solving na wannan matsalar da kake fuskanta. Idan kuma nan ya gagara, kai tsaye za ka iya tura masa saƙo ta wannan email address ɗin nasu kamar yadda kuke gani. Wanda wannan email ɗin daga nan za su duba su ga meye matsalar taka, sai su gyara maka. Amma lallai lallai suna shawartar waɗanda suke cikin wannan shiri da je su kammala assignment ɗinsu. Saboda haka dukkan wanda ya san an turo masa wannan saƙon.
Ko kuma wanda ya san dai yana gabatar da wannan, akwai kwasa-kwasan da suke turo mara yake yi, amma ko bayan assignment ɗin, to ya ƙoƙari ya je assignment ɗin kamar yadda suka faɗa. Yanda suka faɗa, to yana da kyau a je a yi. Wasu suna yi, wasu kuma har yanzu ba sa yi. Da haka kada a manta a je a yi. To bayan ka shiga login ɗin, ka shiga link ɗin, zai kawo ka nan gurin kamar yadda kuke ga nan wurin. To a nan sai ka shigar da email ɗinka da password wanda ka yi creating tun farko dama. Daga nan sai ka danna sign in. Bayan ka danna, sai ka jira. Idan ka jira, daga nan zai buɗe maka cikin dashboard ɗinka, wanda a nan ne za ka ga jerin kwasa-kwasanka masu yawa waɗanda aka yi da wanda sabi ne, da wanda ka yi da wanda ba ka yi ba. Sai ka bi dukkan wanda ba ka yi ba, sai ka je ka shiga. Idan ka shiga, wasu bidiyoyi ne, wasu rubutu ne, sai kana bi one by one. Bayan ka gama bin su complete, sai ka je har mataki na ƙarshe, wanda a ƙarshe a nan za ka ga quiz ko assignment. Wani ana rubuta quiz, wani ana rubuta assignment. To a nan za ka gani, sai ka je ka yi assignment ɗinka. Idan ka yi assignment ɗinka, to daga nan shi kenan, sai ka shigo wani step ɗin ko ka shigo wani course ɗin. Kun gan su kwasa-kwasan wannan, duka kwasa-kwasan da kuka gansu a nan, wasu daga ciki na yi, wasu kuma daga ciki ban yi ba. To kuma kamar haka ne. Yanzu misali idan ka shiga wannan, idan ka shigo nan ɗin, sai ka danna start nan ɗin nan. Idan ka danna, to daga nan zai buɗe maka wani waje, ko in ce cikin shi wannan bayani akan wannan business model ɗin. To amma wani lokacin zai na dawowa da kai baya kamar dai yadda kuke ga haka. To kada ka damu, kawai ka ci gaba da login. Idan ya dawo da kai baya, ka sa email naka, ka sa password naka, sannan ka sake komawa. Wani lokacin ka wuce nan ma da nisa, sai ya dawo da kai baya. To kun ga haka yake. To waɗannan su ne kwasa-kwasan, gashi nan. Wannan shine bayani akan shi wannan nan, introduction ne, business planning sunan course ɗin. Ga tambayoyi nan, ga komai da komai nan dai, duka dai ga su nan. So idan ka tashi za ka nan next ne, za ka nan next. Wannan kun ga ba na bidiyo ba ne, na karatu ne. Sai ka yi next bayan ka kammala karanta nan. Idan har za ka karance ɗin, sai ka yi next. Bayan ka yi next, zai ɗan ƙara yin wani wannan, sai ya ƙara kawo ka wani, sai ka yi next. Haka za ka yi ta yi, ka dinga yin next, ka dinga yin next. Yana da yawa abin. A comment nan ma duk za ka iya yin comment a ciki da liking, duk za ka iya yi. Kawai za ka ci gaba da yin next ne, kana yin next, kana karantawa, kana yin next. Sai ka je mataki na ƙarshe, a nan za ka ga an sa quiz, sai ka shiga, ko kuma an rubuta assignment ko quiz. So sai ka shiga. Amma kuma yana da kyau ba ana wucewa ba, ana ɗan karantawa, saboda kada a zo wani abun a maka tambaya a kai kuma ka ga baka ba da amsa ba ko wani abun da ya kamar haka. Yauwa, za ka ci gaba da next ne kawai, kana ta danna next nan. Haka dai abin yake. Ko da na bidiyon ne ma, wani bai ba ka yi next ɗin sosai ba, za ka ga ya kammala, ya zo ma wajen quiz. Wasu wajen quiz ɗin ne ba sa gani ko assignment ɗin. Na gaya muku dama wani quiz ake rubuta, wani kuma assignment ne. Wani quiz za ka yi, wani assignment ne. Haka dai ya danganta. Amma dai yana da kyau a ce kowanne, tunda idan kuka duba ba su da wani cikakken yawa. Sai ka duba ka samu lokaci dai kafin 29 ga watan Fabrairu, a yi ƙoƙari a je a kammala wannan assignment ɗin da quiz ɗin nan, saboda kamar yadda suka faɗa yana da kyau a je a tabbatar an yi, saboda kada a zo mataki na ƙarshe a zo a biya wasu ko a ba wasu, wasu kuma su zo suna ta jin haushi saboda ba su bi ba. Kuma abin kun ga yana da kyau a ce kowa, yanda aka sha wahalan nan ana ta abu ɗaya, to a ce kowa ya samu. Yauwa, to kun ga a ƙarshe da gama zuwa next ɗin, sai suka sako min quiz, gashi nan. Yanzu zan danna quiz ɗin kamar haka. In na danna, to ga wajen nan da zan rubuta don yi question ɗina. To idan da ace na karanta bayanin gabaki ɗaya, na fahimci tambayar, to idan na tashi kawai sai na tick akan amsar. Nan kuma wajen rubuta ne, nan ma sai na rubuta. Daga nan sai in danna submit. In na danna submit, za su nuna min makin da na ci. Shikenan, in na yi haka, to daga nan fa na gama wannan. Sai dai in koma da baya, in zo in shiga wani next, wani in zo in shiga wani wannan ɗin. In zo in shiga wani course ɗin. Misali idan na dawo dashboard ɗina kamar haka, in na dawo home kenan, home page inda dai za ta kawo ni in sake zaɓar wani course ɗin, to sai in dawo, sai in zo in sake zaɓar wani course ɗin, shi ma sai na bi shi. Wani bidiyo ne, wani rubutu ne, haka dai suke daban daban. To duka dai wanda suka sako ma za ka yi ta bibiya ne har sai ka je wajen quiz, sai ka amsa quiz ɗinka. Su suna can suna recording in kana amsawa. To daga nan dai har ka je mataki na ƙarshe da za ka yi quiz ɗinka. In ka yi quiz ɗinka ka samu abin da ka samu, to shi kenan. Idan ka kammala gabaki ɗaya, ka ga shikenan, ka gama da wannan step ɗin, sai dai a jira wani step ɗin da suka ce akwai step na gaba. Shirin ne ana ta jinkiri, ana ta ƙara lokaci, ana ɗagawa. Abin ana kamar ba zai yi ba. To insha Allahu akwai nasara. Saboda haka duk wanda dai suka san an turo musu waɗannan abubuwan, to su yi ƙoƙari su je su yi. Waɗanda suke gabatar da, ko in ce suke cikin shirin, su yi ƙoƙari suna bibiyar shirin kuma suna abubuwan da aka ce domin a samu, tunda aka fara aka yi wajen wata wajen 3 ko 4 ana ta abu ɗaya, to ya kamata a ce an je har mataki na ƙarshe da kai a matsayin ka na wanda ka bibiya abin tun farko. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta.
A yi sharing domin wasu su amfana. Na gode.